Ya ga ijabar salatin shekara tun ba a kai ga kammalawa ba. Wane ne wannan? Shine Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad 7241. Abubakar Muhammad 7241. Ga abin da ya rubuta a comment section. Wallahi na gani malam, akwai yarinya da nake so tun 2015. Na yi ayyuka da yawa akan jari, kuma alhamdulillah jari ya zo. Sannan wannan yarinyar insha Allah jiya ta fara kirana bayan na ɗau salati na wata-wata na shekara da muka ɗauka. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mu nasa akan dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Wannan shine abin da ɗan uwa Abubakar Muhammad ya rubuta a comment section dangane da aikin salatin shekara. Na sami bisharori daban-daban dangane da aikin salatin shekara. Wannan ɗaya ne daga ciki. Bani mantawa, akwai wata 'yar uwa da ta kirawo ita ma, kaman sunanta Juwairiya in ban manta ba. Ta yi ƙasaitaccen mafarki, wato mafarki da shugaba sallallahu alaihi wa sallam dangane da shi wannan aikin salatin shekara. So wannan bisharar tata ita ce ta wato tafi kowace bishara ma muhimmanci. Sannan akwai abin da ya faru da ni kaina dangane da wannan aikin na wannan salatin na shekara. Akwai wata baiwar Allah da ta daɗe tana da wata buƙata, tana ta gwagwarmaya a kan buƙatar nan. So dab da kamawar sabuwar shekara ta musulunci, sai nake ce mata to ga wata dama ta samu, ga wannan salati na shekara da ake a watan Muharram 1000, Safar 2000, Rabi'u Awwal 3000, Jumada Ula 4000, Jumada Thani 5000, Rabi'u Sani 4000, Jumada Ula 5000, Jumada Thani 6000, Rajab 7000. Haka dai kowane wata adadin lambarsa, adadin salatin da za ka yi kullum. Na ce ki ɗauka. Na yi ƙoƙari na gamsar da ita kan cewar ta ɗauki wannan aiki na salati, kuma ta amince ta ɗauka. Abinda na gaya mata, na ce in Allah ya yarda wannan buƙatar taki, in kika ɗau wannan salatin, kafin a gama za ta biya. Wannan shekarar za ta zama shekara ta ƙarshe akan wannan buƙatar, sai dai wata ba ita ba. Ta kwa ɗauka. Yau gashi muna wata bakwai. A wannan wata na bakwai ɗin katsam, ta inda bata tsammata ba, inda bata taɓa tunani ba, sai ga buƙata ta biya. Sai ga buƙata ta biya ta wata irin fuskar da ita kanta ta gigice. Na ce aikin salati kenan. So ƴan uwa, ina ba mu shawara, wanda muka ɗau aikin muna yi a daure a ƙarasa. Wanda kuma wannan bidiyon ya fara ji dangane da aikin, tare da cewa shekara ta biyu muke, bara mun yi muka sauke, muka kuma ɗauka, yanzu gashi za mu kai ta biyu insha Allah. To kuma shekara ta gaba ma, to mutum ya tama tun yanzu. Yawwa. Akwai mutum uku da suka wakilta ni, mutum uku suka ce min wannan aikin na salatin shekara muna son sa saboda mun ji falalarsa. So amma ayyukan mu ba za su ba mu dama mu iya yi ba. Saboda haka mun wakilta ka, mace ɗaya, maza guda biyu. Mun wakilta ka a sama mana waɗanda za su yi mana wannan aikin na salatin shekara. Aka sama musu. To su ma kansu suna nan suna ta farin ciki da wannan aiki, suna ta ganin nasarori akan abubuwa na damuwoyinsu da sauye-sauye daidai gwargwado na kan al'amuran harkokinsu dangane da wannan aiki na salati. Saboda haka ƴan uwa, kada mu ƙasa a gwiwa, mu dage. Duk matsalar mu ba mu da wani magani da ya wuce salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.